الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An gode wa Allah madaukakin sarki mai komai da kowa, wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka saboda karanta abin da ya shafi addinin mu. Kamar yadda 'yan uwa suka nema mu zo mu karanta littafi mai albarka, shine Jami'u Sahihi na Imam Bukhari. Allah ya sa mu fara shi lafiya, mu ga ƙarshen littafin lafiya. Don Sahihul Bukhari ba ƙaramin littafi ba ne, za ka ɗauko shi har mu je ƙarshe. Littafin wanda yake da hadisai 7,775. Za ka haɗa su da makaba da wanda aka maimaita. Inda wanda ba maimaita ba dai sai 3,000 ne ci ba cikin su. Wanda Imam Farabi ya kawo littafinsa, da Imam Al-Asili ya suke bayani a kan shi Sahihul Bukhari. Wannan abun farin ciki ne a ce za mu karanta littafi mai albarka saboda mu fahimci addinin. Da Sahihul Bukhari an karanta, an yi shi ne don mu fahimci yadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke na ibada, mu bi yadda abu yake. Haka wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne ga wannan littafi. Allah ya taimaka mana a kansa. Sannan shi Sahihul Bukhari littafi ne wanda yake buƙatar takatsantsan. Da ban karanta littafin ba da ba zan amsa musu ba, don ba a ƙarya da ilimi. Ina fata ana gane. Don ina da ijaza wanda aka bani, ko da yake sanda wanda aka ba mu, wanda lokacin kusan mu aka ba mu, duk su tana duka ba za mu iya karanta da su gaba ɗaya. Abu ya da kuma abin ya ɗan ɗauki lokaci. Kaga tunda yan uwa suka nema, insha Allah ta'ala za mu sha daidai gwargwado abin da za mu iya ci. Na yi kan tuntuɓe da ke za mu ci gyara sarki ya kare mana shi. Sannan kuma duk abin da aka yi wanda ya zama tunan kuskure a ciki, don Allah a gaya mana, muna yi saboda mu fahimta ne ba muna yi saboda ko ɗaukaka ko na fi ku da wani abu. Ina fata ana gane. Da wannan manhaji za mu tafi. Shi littafi a Jami'u Sahihi na Imam Bukhari, littafi ne wanda yake da ɗumbin tarihi da malamai daban-daban daban sun yi bayani a kan wannan littafi. Da irin daraja da littafin din yake da shi wanda baya misaltuwa. Don malamai suka ce inda ake karanta Sahihul Bukhari, albarka na sauka ciki. Saboda littafi ne wanda ya ƙunshi hadisai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam gaba ɗaya. Idan ba manta ba, akwai ruwayoyi daban wanda Aba Yazida ya yi bayani a kansa da suna karanta littafi na Imam Shafi, al'ummi na Imam Shafi, su da suna karanta. Saboda a nuna masa daraja da martaba na Sahihul Bukhari, wata rana da dare sai ya mafarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, mata tudarisu kitabu Imam Shafi? Yace sai ya rasa wanda ce masa a bacci, ya ce, ku kam har yaushe ne kullum kuna karanta littafin Imam Shafi'i, ba za ku karanta littafi na ba? Sai da mai ya zo da wanne ne littafin ka? Sai ce shi ne littafi na Muhammad ibn Ismail, ya kira shi da sunansa, sai ya farka bacci. Daga nan suka sa Bukhari. In ka ga yadda malamai suka kawo kuma labari, ingantattun labari a kan mu da suke a kan shi Jami'u Sahihi na Imam Bukhari.
Don karanta hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam haske ne ga al'umma gaba ɗaya, sannan haske ne ga mai karanta shi. Don haka wannan ya kamata mu zake, wanda yake littafin zai iya zuwa da shi ya duba, wanda ba shi da shi, shi kuma ya saurara, zai amfani a duniyarsa da lahirarsa. Sai mu ga waye ne shi Imam Bukhari. Za mu ba da tarihinsa a taƙaice. Za ka duba kamar irin su Siyar A'lam an-Nubala, za a duba tarihinsa in kana so ka ga abu nan ne. Amma zan ba tarihinsa a taƙaice saboda mu gane waye ne shi. Asalin shi Imam Bukhari sunansa dai Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughira al-Bukhari, wanda ake masa da lakabi na Abu Abdullahi. Amma wannan lakabin ake shi Buhari bai taɓa haifa ba, bai da masu kuyan gane yake shi. Sannan a tarihinsa tun yana ƙarami ma ya makance, tun yana ƙarami. Amma mahaifiyarsa ta tsaya da addu'a, kullum addu'a take yi, kullum addu'a take yi. Har bayan ta yi wani Annabi da alaihi salatu wasallam ce Allah ya karɓi addu'arki, ɗanki idonsa ya buɗe, ya ta samu idonsa buɗe. Kaga tun yana ƙarami mahaifiya ta tsaya tana mai addu'o'i. Shi asali Muhammad ibn Isma'ila al-Bukhari, to shi asali idan aka duba tarihinsa a kakanninsa, Ayyamanu Jufi, shi kakan Bukhari ya yi karatu wajen Imam Malik a kakansa. Da aka duba kaga wannan nasabar ba ƙaramin nasabar. Sannan kuma shi Imam Bukhari a danginsu su ne masu mulkan Yaman, amma Jufi al-Yaman ake kiransa. Idan ka duba a tarihi, shi zaka san Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughira. Shi asalin shi Ismail babansa, shi tarihin kakansa Ibrahim ne ba mu shi. Da kalmar da duba gaba ɗaya ba da tarihinsa. Amma shi Mughira, yadda aka ce shi ɗin bawa ne wanda aka same shi ta hannun shi al-Yamani Jufi, wanda aka kira sa al-Jufi, shi ne kakan Imam Bukhari kenan. Ina fata na gane. A wannan kenan. Sannan shi Bardizbah da ake jingina masa, wasu suka ce shi Bardizbah abu na kakansa ne, amma ba Farise. Ina fata na ganewa. Za ka yi da aka bi sansaninsa gaba da za ka samu daga Yamanu shi a Jufi har zuwa shi Ismail gaba ɗaya za ka samu makaranta ne wanda haka kuma Allah ya taimaka shi jika shi al-Bukhari ake masa wannan lakabin, shi ma ya fito makaranci. To za ka idan aka samu asalin cizo mai kyau, to ya'ya na iya gada har a mori wannan amfani. A ƙarshen shi tarihin Imam Bukhari, garuruwa har faɗa suke a kansa. Garuruwa faɗa suke a kansa, kowa yana buƙata ya sauka a garin saboda samu albarka. Ƙarshen Buhari yana da musajabar dawa, ne addu'a Allah na amsa masa. Saboda jama'a suka masa ya roƙi Allah bayan kuma Allah ya amsa addu'arsa saboda kururuwar jama'a. Haka ya roƙi Allah madaukakin sarki ya bar duniya, kuma Allah ya amsa masa addu'arsa. Idan muka ce za mu ɗauki shi tarihin zama kaɗai zai ishe mu karatu, amma abin da muke buƙata a fahimci waye ne shi a mukaddima, sannan sai mu shiga abin da ya kawo. Ina fata na gane. Za ka mutum wanda ya zama duk jajirtacce. Wannan littafin nasa ya yi shi na shekara 16 da maganganu da suka fi inganci. Sai Bukhari ya wallafa ta shekaru guda 16. Sannan shi da kansa ya ba da labari bai taɓa rubuta babi ko hadisi ba sai ya yi alwala yana da raka biyu akan Allah ya gane da shi abin da yake yi. Sannan kuma duk inda ya yi yawo ya taɓa wannan hadisai baya rubuta su, sai ya zo tsakanin kabarin sallallahu alaihi da mimbar yake rubuta har ya gama littafin. Amma ya yi yawo ya duk inda ya ɗauko su ba zai rubuta, sai ya zo tsakanin nan rauda da mimbar na sallama a nan ya yi alwala lafiya raka biyu, sannan sai ya rubuta. Sai ya samu shekaru daban-daban guda 16 ya wallafa littafin da za mu karanta shi.
Sai ilimi abu ne wanda yake buƙata a ɗauki lokaci a kasa ya buƙata ka cimma buƙatar. Don haka haka har yi ƙoƙari ya haɗa wannan littafin nasa. Sannan kuma shi littafin Sahih Bukhari, a yadda malamai suka yi ittifaqi, ko da wasu ba su yadda ba, bayan Qur'ani ne ba samu littafi wanda ya kai Sahih Bukhari ba. Ina fata ana gane a wajen inganci da irin yadda ya bi da salonsa da irin kwata da wannan littafi. Ko da wasu suke ganin Muslim ya fi Buhari, amma suka ce wajen tartibi ne, ba wai asali wajen inganta hadisi ba. Idan kuma duba kamar hadisi na kafaratul majalis, yadda ake muke yawan karanta ta, asalin hadisi madogaransa mai rauni ne, amma Muslim ya rawaito shi. Ya rawaito shi. Wannan da ya zo ya karanta hadisin gaban Bukhari, Bukhari ce masa hadisin naka na akwai wanda yake mutum mai rauni a ciki. Ya ce ka ya ce akwai. Ya ce ya gaya masa, ya ce a ba ana kula da arifa mutum duka da ne, amma ka bincika ka yi. Amma sai ce masa in kana so bari in koro maka sanadin, sai Bukhari ya koro masa, ya koro masa, ya gane lalle a sai akwai mutum wanda ya zama mai rauni a ciki. A wata daga nan ya sumbaci kan masa ce lalle na yadda kai imamu ne, shugaba ne wajen hadisi da ba wajen tantancewa. Ina fata na gane. Sai za duk mai karanta hadisi ba a raba shi da haske irin haske ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma kai wakilinsa ne. Saboda za ka ce Annabi ya ce, to kaga dole yana buƙatar takatsantsan. Kamar da Abdullahi ibn ya ce, alhamdulillahi alladhi qad nawwara muhaddisan bi nuri sayyidil wara wa khassana bi sihhati al-isnadi ila nabiyyina azimil hadi. Qala al hadisi afdalu wa dal qur'ani kulli ilmin yasir. Yace alhamdulillahi alladhi qad nawwara muhaddisan bi nuri sayyidil wara. Yace yabo da godiya ya tabbata muhaddisan ga mai ba da hadisi bi nuri sayyidil wara, da irin haske tawa sayyidil wara, shugaban halittu. Saboda idan ka fita kace hadisi, kace Annabi sallama ya ce kaza, to ka zama wakilin sa. To haka wannan sai kai ma zai taba. Yace wa khassana bi sifati isnadi, sannan kuma na sallama, sannan kuma nabi an keɓe mu da ingantaccen isnadi. Ana so duk abu da zaka faɗa ya zama to mai inganci. To ina za ka same shi? Dai ka samu asali abin da ya zama to mai inganci. Idan ka ɗauki Sahih Bukhari an gama, amma akwai hadisi ingantattu ba da Sahih Bukhari. Kar ka ɗauka kuma daga an ce maka Bukhari, ka ɗauka babu hadisin da ya inganta sai nasa, nan kuma kuskure ne. Sai ce ma'alamin hadisu, ka gane fa hadisin nan Abdul shi yake bayan ka san Qur'ani, babu abun da ya kamata ka ba da muhimmanci kansa kamar karatun hadisi. In dai kana so fahimci yanayin da ake buƙata. Misali, ko da ya ko wannan fiqh da ake gani, mafiyansu hadisai ne aka narkar saboda a samu sauƙi wajen ibada. Duk da fiqh da idan ka ɗauko daga Akhdari, daga Ishmawi, duka in ka ɗauko duk wani guri akwai hadisinsa, sai dai baka gane ilimin ka bai kai ka gane. Don haka da wannan kenan ake gani lalle bayan Qur'ani ba abin da ya kamata mutum ya himmatu kamar ya karanta hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka Allah sarki ya samu dace. Shi Sahihul Bukhari ba shi da mukaddima, ba kamar Sahihul Muslim ba. Wanda ya karanta Sahihul Muslim ya san yana da mukaddima, wannan mukaddima kuma yana da takardu da dama a kansa. Amma shi a jami'u Sahih Imam Bukhari ba shi da mukaddima. Tare kawai ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan sai babin na farko da ke magana kaifa kana bad'ul wahyi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ya fara. Haka yake a takardun ku? Yawwa, wannan kenan. Abin da ya sa kowane littafi ake farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim, Alaihi sallama ya gaya mana kullu amrin dhi balin, duk wani abu da ya zama mai yanayi mai albarka, la yabda wanda ba la yabda wanda ba a fara da Bismillahir Rahmanir Rahim ba, ko kira wanda mai ƙarancin albarka. Duk abu da zaka yi da bismillah akwai ƙarancin albarka ce. A wata ruwaya na Imam Dailami, ita bismillah sallallahu alaihi wasallam, bismillah da kai ganin nan, na sanar yake yi wa asitru ma bayna ayunil jinni, kare da ke tsakanin mutane da aljanu na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Bismillahir rahmanir rahim, ba ka cire kayan ka, kana faɗa ba za ku gama ba.
Kaga albarkar bismillahir rahmanir rahim ke. Zaka duk abin da zaka fara da shi, to ka fara da bismillah. In zaka ci abinci, da bismillah. In zaka tafi da bismillah. In zaka cire da shi. Wannan ba za ka ba shedan ma ƙofa har ya kawo ne abin da yake buƙata. Shi yasa ya nemi da farko wannan ne ya fara ta da bismillah. Sai ba na farko ya zo da ta tambaya, kaifa kana, ta yaya aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayi? Ya aka fara masa? Kaga ya zo ya aka fara. Shi ne wasu malamai suke gani, kaga bai ce ga yadda aka fara ba, ya aka fara, kaga ya zama tambaya ne ko ba tambaya ba. Shi yasa wasu suke gani da ya kawo shi hakan nan, wato bai san tabbataccen asalin yadda aka fara, amma kuma hadisi ya inganta. Wasu hadisai da suka zo mu'allaq a cikin Sahih Bukhari akwai su. Abu da ke nufi da hadisi mu'allaq, hadisai ne wanda aka cire sanadin su, ya kawo su a ciki akan ba su da sanadi, amma idan ka shiga Abu Dawud za ka same su, saboda wajensa din hadisai din ba su inganta ba, amma labarin zai dace da babin da yake buƙata a kansa, Bukhari zai kawo shi. Hadisai 260, hadisai 260 ne shine wanda suke ciki wanda suka zama ta mu'allaq. Shi take cewa lana tafawuti Bukhari kuddima fa Muslimin fa ma hawa sharta. Suka ce wajen tserewa Bukhari ake gabatarwa, daga baya sai ya ɗauko Muslim shi ma a zo a kawo. Sannan sai ka cewa hadisai da Bukhari da Muslim ba su faɗo a kansa ba shine hadisai 300 da wani abu wanda shi Bukhari ya kawo, Muslim da kawo su. To Allah da suke ciki kuma hadisai 260, idan ka zaɓo su ka cire su, 260 ne. Za ka ga wani hadisi sai mun zo gurare zan nuna mana kan Allah za ka zai kawo shi da Allah, kamar hadisin man ankaha lillahi wa mana lillahi wa qad istakmala imanu. Bukhari ya kawo shi kitabu ilmi, amma wannan ya kawo shi inda Allah ne bai kawo da sanadin sa ba. Amma ka shiga Tirmidhi za ka samu hadisi cikakke. Kaga shi Tirmidhi wajen sa ya inganta, amma shi kuma wajen Bukhari da inganta ba. Wani lokaci abun da ya cire sanadin su gaba ɗaya hadisai ne, amma shi wajen sa sharaɗin da zai kai ya karɓi hadisin bai yi ba, bai mata ba. Amma duk da haka zai kawo su saboda kafa hujja ne da su, amma ba zai kawo sanadin su ba. Dama abun da ake duba wajen hadisi, wajen ingancin hadisi, sanadin da ake duba, ba gundarin magana ba. Sanadin tukun ake fara dubawa kafin a je ga asalin abu ne ga hadisi ne. Kamar yadda mai afiyar Iraki yake faɗa, wa bi sahihi wa da'ifi kasalu, ya ce hadisi mai rauni, hadisi ingantacce da hadisi mai rauni, abin da ake nufi da shi wato la zahiri, ba wai zahirinsa hadisi ake duba a ce wannan mai rauni ko a ce wannan ingantacce ba. Yace insafuna ala sanad, ya ce mu kame bakin mu akan sanadin cewa a saku wannan shi yafi inganci, ya ce mu kame akan wannan. Yace wannan hadisi na kada ingantacce ne, ce a kame akan wannan. Na yake buƙata? Yace ana buƙata ne in zaka ce sai ka ce asahu asani Imam Malik. Hadisin da yake inganta, sanadin da yake inganta wanda Imam Malik, kamar da mutane suka kawo. Malikin annabi'in an Shafi'i, abu da Imam Malik ya rawaito daga Nafi'u, ma rawahu Nafi'u, sannan abu da Imam Nafi shine abun nan Abdullahi Ibn Umar ya rawaito. Sannan idan za ka ɗauko ma sai ka ɗauko ma rawahu Malik an Nafi'i wa yusnidu an Shafi'i wa Ahmad. Sannan idan ka ɗauko kuma ake gano daga Malik, Nafi'u, Abdullahi Ibn Umar, sannan sai ka ɗora na Imam Shafi'i. Idan za ka ɗora kuma sai ka ɗauko kuma an Malikin an Nafi Abdullahi Ibn Umar, sannan sai ka ɗauko ka gane na Imam Shafi'i har ka tafi zuwa ƙarshe. Sannan sai ka ɗauko a sakul asanidi na balad, ruwayan hadisin da yake inganta mutanen gari kaza gari, ruwayan wani ne, kamar hadisi na mutanen Misra.
Abdullahi Amr bin Asi shine ruwayarsa. Duk wanda ya suka ɓangaren shine mutanen Misra, irin mutanen Yaman da irin mutane duka ne wanda ake ganewa lalle ruwayar nan ga sahabin da yake gudu. Ina fata na gane. Shi yasa kenan ya ciro sanadin ne ya bar gundari, gundari ya yarda da su, amma kuma wanda suka kawo bai yarda ba. Kun fahimci magana yanzu ko? To shi yasa wasu malamai ba in za ka ce hadisi na mai rauni za su wanke ka da mari, sai dai ka ce sanadin nan mai rauni ne, maganar nan da akwai rauni a kansa. Eh, to a yanzu akwai kurakurai da mutanen mu suke yi da yawa, gaskiya ba a so cewa ka ce hadisi mai rauni ba, sai dai ka ce sanadin nan mai rauni ne, don maganar sallama ya fi ƙarfi ka ce mai rauni. Akwai wanda suka tafi akan wannan, akan tsaurin wannan, wasu suka saka ita suka yi kuma damar sanadin da ake dubawa saboda a gane hadisi. Jama'a mun fahimta, to Allah ya samu dace. To da wannan kenan shi ya fara wai da Allah ya fada inna awhayna ilayka, ya ce mu mun yi aike zuwa gare ka, kama awhayna ila nuhi, kama yadda muka yi wahayi kai aike zuwa ga annabi Nuhu, sannan wa nabiyina min ba'di, da annabawa zuwa ga shi bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan za mu duba tartibin na Bukhari da tartibi na Muslim, akwai bambanci. Yanzu Bukhari za ka samu a babin da ba ka tsammanin hadisi zai iya kawo shi, amma shi ba za ka ga tartibi na Muslim idan ya kawo to za ka ga haka din ne yake. Kaga shi ne bambanci tsakanin da suka samu abin da ke. Kuma yufaddil musliman fa inna ma tartibahu wa sunnahu ka ahmad malam suka ce. Wanda yake fifita Muslim akan Bukhari saboda tartibahu wa sunnahu ka ahkam, tartibin da ya ɗauko littafinsa sannan da aikinsa ya yi kyau fiye da na Bukhari. Wantaqadu alayhi ma yasiran wa kam narana kuma da sai suka ce malai su yi bincike akan su da dama, amma duk bincike da ke siyasa wanda suke cewa ko tartibin Bukhari da Muslim lalle wannan ya tafi mai tartibi. Ina fata muna fahimta. Don haka wanda kenan aka samu sabanin tsakanin Bukhari da Muslim. Kaga shi hadisi sa na farko da ya doko bayan ya kawo ya aka fara wahayi. Abun da aka ɗauko sai aka kawo hadisi inna mal a'malu binniyat ya kasansa. Ina fata na gani. Yanzu akwai alaƙa sa da kai fa kan wahayi? Akwai alaƙar sa, to shi yana da irin wannan. Sannan kuma idan mutum bai nutsu ba, ba zai iya fahimtar haka. Allah ya samu dace. Hadisi na farko shine ce haddathana Humaydi Abdullah ibn Zubair qala haddathana Sufyan qala haddathana Yahya ibn Sa'id al-Ansari qala akhbarani Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi annahu sami'a Alqamah ibn Waqqas al-Laysi yaqul سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Hadisi na farko ce haddathana Humaydi. Humaydi ya ba mu labari, shi wanda kiransa Abdullahi ibn Zubair. Asalin al-Humaydi suka ce sun danganta shi ga kakansa ne Al-Hamid. Wato suka ce al-Humaydi batun ne wani yanke daga cikin Asad ibn Abdul Uzza. Shi yasa aka danganta wannan ruwayan a gare shi, sai kai aka ake sai masa lagai da haddasa ne Humaydi asalin sa kenan. Amma sunansa Abdullahi ibn Zubair. Qala sai ce haddathana Sufyan ibn Uyaynah qala ya ce haddathana Yahya ibn Sa'id al-Ansari, mutumin garin Madina. Qala ya ce akhbarani Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi. Yace Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi akhbarani, ya bayi labari. Kaga nan kuma ya zo da mufrad. Kaga da farko ya fara da haddathana, to yake nuna wa hadisin nan shi kadai ya ji, tunda akhbarani Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi ya bashi labari. Shi kuma yana ce annabi shi kuma ya ji Alqama ibn Waqqas al-Laysi ya kula yana ga abin da yake faɗa. Akwai ruwayan akhbarana da akhbarani da haddathana da haddathani. Shi Buhari za mu duba nan gaba. Bukhari yana da ruwaya daban-daban.
Yanzu akwai ruwayan al-Asili, akwai ruwaya na al-Halabi, akwai ruwaya na al-Hamawi, kuma duka za ka iya samun sa ciki. Ya za ka ga idan ya zo da ha a cikin bukarban lokaci, tarihin sanadi na sanadi ne ko? To akwai kuma da yake so suka za su kawo ha, ana nufin wannan ɗin nan maganan al-Hamawi ne. Idan ya zo da ha'un, ha babba, idan alƙur'ani ne, ga alƙur'ani sun san da ake nufi, amma ni ba bari ƙur'ani ba ne. Amma in hadisi ka zo da ha a Bukhari, shi kuma fa shi mana zuwa haka al-Harabi, ruwaya na Harabi ne. Kamar muktasar ne idan kana karantawa sai ya ce wa biha wa fiha, to ba cikin muktasar ba ne, mu da wannan yake nuna. To duk wannan idan baka san wannan bugun ba, to akwai matsala. Kamar Jami'u Sagir na Imam Suyuti yana amfani da irin wannan lafuzan. Da sai hadisi ya kawo maka ha, kai kuma ka san ha ɗin nan tabi'u sanadi da sanadi, ko kuma da ha'u, ko kuma da mimu, to shi ko ba haka yake. Idan ya kawo maka da ha, Bukhari yake nufi. Ina fata na bayyana ko wannan kenan. Akhbarani ya nuna shi ya ba shi labari ne. Akhbarani Muhammad ibn Ibrahim, shi ya ba wa labari, ya ba wa Yahya ibn Sa'id ya ba shi labari. Shi kuma ya ce annabi cewa shi kuma sami'a ya ji Alqamah ibn Waqqas al-Laythi ya kuma yana cewa sami'tu, na ji Umar ibn Khattab radiyallahu ala al-minbar. Shi kuma ya ce shi kuma ya ji Umar ne akan minbar. Kala, shi kuma Umar ya ce sami'tu, na ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yana cewa innamal a'malu binniyati, ko wani ayyuka da niyya ne. Amma a wata ruwaya kuma za ka ga ya zo binniyati, da niyya. Amma ruwaya na Abi Zarri da Mustamli su kuma haka suka kawo. Amma a ruwaya na Bukhari sannan da Muslim kuma haka za ka same shi. Amma ko wata ruwaya daban-daban da ya zo na al-Mustamli sannan da Abu Zarri da sauran ya zo da niyya ƙwaya ɗaya. Sannan ce wa inna ma li kulli imrin ma nawa, kowane mutum yana da abu da ya niyya a kansa. Sannan duka ɗan mutane a masallaci, amma kowane yasa daban. Sai wasu da ce fa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha, duk wanda ya yi hijira, ana kaura daga garin Makka zuwa Madina saboda duniya, yusibuha, da zai same ta, au ila imra'atin, ko kuma don mace da zai aura, fa hijratu ila ma hajara ilayhi, hijira ta ila Makka abu ne hijira a kansa. Shine hadisi da ake kiransa Muhajirun Muqasim ko da malamai suke kawo ko. Wannan hadisi yana daga cikin hadisai da ake kiransu wato hadisai guda huɗu kuma guda biyar da su kadai ma da su ishi mutanen ibada, su kadai da su ishi mutanen addini. Amma ba asir ɗin nan, to ita ma hadisi akwai irin wannan guda. To haka wannan shine innamal a'malu binniyati, kowane ayyuka yana da niyya, sannan kowane mutum yana da abu da ya yi niyya a kansa. Sai dai lokacin Muslim ba za ka sami ya bambanta shi. Faman kana hijratuhu ila dunya aw imra'atin yatajawwazu, haka ya kawo shi kuma. Akwai ruwayan hadisi bil lafzi, akwai ruwaya bil ma'ana. Idan ka ji Sunan Darimi, shi ma aw imra'atin yatabahu, shi ma kawo shi da ba'a ne. Duka ruwaya ne bil lafzi amma ma'anar su ɗaya. Yatajawwazu ma aure ne, ya ma aure ne, duka ya tabaru kaga shi ma duka aure ne ake nufi ko. Zaka duk da karatu ne sai dinga lura da wannan. Idan ka same su zaka ga lalle lafazin su daban-daban amma ma'ana ɗaya. Zaka Allah ya samu dace. Wani kuma yana nuna mana duk wanda ya kaura ko gari ko wani guri don Allah ko don mace, to kana nan akan abin da kake akan kaurar da ke da kai akan sa. Amma asalin wannan hadisi aka ce an yi shi ne saboda masu kaura daga garin Makka zuwa Madina, kowa da irin manufarsa. Da malai suka kawo, wasu sun tabbatar da ingancin labarin kuma kasu, suka ce a ba tabbatar da ingancin sa ba. Wasu suka ce a an tabbatar, amma daga baya ya canza niyyarsa. Wannan sallama ya yi hikima a nan, to ana buƙatar komai abu da hikima. Kaga da yayi magana akan aure ne za a ce da shi ake ko? Eh, amma annabi da ya ɗauko sai ya fara daga innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Karshen ma ya ce don da ya kawo da duniya bai kawo maganar matar ba, sai ƙarshe ya kawo.
Shi yasa wa'azi yana buƙatar hikima. Ku duba hadisin Abu Salama wanda yake cikin Muslim. Yace lokaci yana ƙarami yana ci abinci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yana ci ko ina ko ta ina yake ci. Amma da Annabi ya tashi da hikima ya ce masa, ya gulam, idza akalta fasammillah, ya ce ya kai yaro, in zaka ci abinci kamar sunan Allah, sannan sai ka wanke hannunka, sannan wa kul mimma yalik, sannan sai ka ci abin da yake kusa da kai. Idan mu ne ba kai ma ka ci abincin nan ba, amma annabi ya masa hikima, kamar sunan Allah, ka wanke hannunka, ka ci. Da har Abu Salama da ya girma ya ce, kai, ni ban taɓa ga mutumin da yake da basira irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sai ga abin da yake nufi, amma ka zo matakin da yake. Ana buƙatar za ka yi nasiha ko wa'azi, ka bi shi da mataki mataki za a fahimta. Ina fata na gane. Ka duba wannan da wancan hadisi da muka ɗauka, kaga mataki ne aka bi, amma kaga ba abun nan ba. To ku duba hadisi wanda ya zo yi fitsari a masallaci da aka tashi a kansa. Eh, sun wanye lafiya? Ai da aka tashi a kansa, shi ƙoƙari mai yake ƙoƙari ga ya bata masallaci mara kuma annabi ce ku bar shi. Sai da ya gama annabi ya masa nasiha. Haka haka ake buƙata, Allah ya sa mu dace. Wannan shine kenan wanda yake nuna ma duk abin da mutum zai yi, yayi tsakaninsa da Allah, saboda duk abin da yake babu niyya mai kyau ba zai karɓu. Sai hadisi na biyu, babi ne wanda babu tarjama a kansa. Imam Bukhari yana da wannan. Akwai littafi da Abdullahi Gwandu ya rubuta musamman, ana kiransa wato Siraju Salik. Littafi da ya rubuta gaba ɗaya kan Sahih Bukhari ya rubuta shi. Ƙaramin littafi ne. Ya rubuta yadda za a fahimci fassara na Sahih Bukhari, da yadda za ka fahimci turjuma na Sahih Bukhari ya kawo shi a kai. Hadisi namu na biyu, حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن حارثة بن هشام رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كيف يأتيك الوحي؟ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشد علي فيبسم عني وقد وعيت عنه ما قال، وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. قالت عائشة رضي الله عنها: ولقد رأيت ينزل عليه الوحي في اليوم شديد البرد فيبسم عنه وإن جبينه يتفصد عرقا. Yace حدثنا عبد الله بن يوسف, ya ba mu labari. Qala, ya ce akhbarana Malik, shi ma ya ba mu labari daga Hisham ibn Urwa an abihi, daga babansa Urwa. An Aisha Ummul mu'minina, daga Aisha wato Ummul mu'minin. Anna Haritha ibn Hisham radiyallahu anhu, shi kuma Harith ibn Hisham ya tambayi ma'aiki, faƙala ya ce, ya Rasulallah, kaifa ya'tika alwahyu, ta kaka wahayi ke zuwa maka? Idan ka ɗauko hadisi namu na farko da wannan, ya zo da tambaya ko ba zo da tambaya ba? Kaga ya zo da tambaya ko? To yanzu za a tabbatar ya wahayi yake yi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa, ahyanan, wani lokaci, ya'tini, aikin yake zuwa mini, misla kwatankwacin salsalatin jarasi, kaman ƙaran ƙararrawa. Salsala ƙara ne na ƙararrawa, sauti ne, haka zai ji shi. Wa huwa, kuma wannan din, ashaddu alayya, shi ya fi tsanani a gare ni. Wanda yake zuwa masa da ƙaran nan, wannan shi ya fi ba shi tsanani wajen wahayi. Sannan fa yubsamu anni, sannan abu din sai ya rabu da ni ya bar ni. Yubsamu rabuwa ne da ni ya bar ni. Ma'ana idan abu ya bar ni, wa kan wa aitu anhu ma kana, hakika na kiyaye abun da wannan abun ya faɗa. Zuwa kuma saƙon ya kunsa ya riga ya kiyaye, ya gane. Ya ce wa ahyanan, wani lokaci, ya tamathalu liyal malak, wani lokaci ana misalta mini mala'ika ne zai zo mini rajulan, kamar siffar mutum. A wata ruwaya na asiri yake cewa kamar Dihyatul Kalbi a wata ruwaya. Wa yukallimuni, sai min magana, fa a'i ma yaqulu, sai in ke abin da yake faɗa. Kaga wannan ya ƙara tabbatar mana da kaifa Yaya abu ya faru, kaga yadda abu yake fara. Sannan hadisi na can gaba shi zai sake nuna mana yaya abun ya aka fara masa wahayi. Duka da yana kan gaba, sannan Annabi sallallahu alaihi yana ba su labarin fa da yadda abun yake. Qala Aisha radiyallahu anha, sai take cewa walaqad ra'aytu, haqiqa na gan shi, yanzilu alayhi alwahyu, wahyi yana sauka a gare shi fi yawmi shadidil bardi, a wata ran wani lokaci mai tsananin sanyi, fa yafsimu an abudin, sai ya rabu shi ya bar shi. Wa inna jabina, wannan lokacin wato tintintininsa shi ne goshinsa da ya tafi sa'adu arakan, yana kurarar da zuba, ya tafassar kurarawa da yasiru zuba yana kurara arakan a wannan lokacin saboda irin yadda abu yake sauka. Shi yasa kuke gani magagin mutu idan ya zo mumini, mutum ke sallah kake faɗa, za ka ga goshin mumini idan magagin mutu ya zo masa, za ka ga alamarsa, za ka ga alama akwai zufa ciki, zufa yana keto masa saboda tsananin yadda ake fidda rai. Haka wannan kuma yake nuna mana ga na sallama ka tambaye shi ga yadda ya ba da labarin kansa yadda wahayi yake zuwa masa. Sai na uku, babu wanda yake magana min alwahyi a wurin saniya, yana daga cikin yanki na wahayi wato mafarki mai kyau. Akwai alhulum, shine mummunan mafarki. Arruya, ganin da za ka yi abu da ya zama to mai kyau kala biyu. Hulum shine ne wanda za ka yi mafarki na firgita na razana. Amma in ya zama to arruya kuma shine mafarki mai kyau. Shatawa idan mutum ya ga wani abu da ya zama to mummuna, wannan hulum ne daga shedan ne. Amma asali kaga wani abu da yake mai kyau, to nan kuma daga Allah ne. Shi ne kenan arruya saniya. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤية الصالحة. يجي حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب، daga ابن شهاب شين محمد بن مسلم بن شهاب الزهري. Wannan shi ne farkon wanda ya fara tara hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda da umarni na Umar ibn Abdul Aziz shi ya fara wannan. Awwala jami'ul hadith wal bashar ibn Shihab an lahu Umar. Farkon wanda ya fara tattara hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam gaba ɗaya shine Ibn Shihab ne kenan, Muhammad ibn Shihab ibn Muslim az-Zuhri. Shi ne fara tara hadisai da aka hadisai da maganganun sahabbai gaba ɗaya. Shi tara karatun da muka same shi a Saudi yanzu, wallahi da an sha wahalarsa. Akwai wanda suka fara tara hadisai zalla, akwai wanda suka fara babi da muke magana kansa, akwai wanda suka fara shi saboda raba tsakanin abu da abu, saboda kada abu ya kiya ya cunkoso. Akwai wanda suka fara wannan. Za ka sai kenan addini kafin ya zo mana yadda muke ganin sannan wasu bayan Allah sun sha wahala a kansa. Amma muka mun zo mun samu abu ne a burus, shi ne wanda ya fara tattara wa'annan bayanai guri guda kafin a zo a rarraba, lallai wannan magana annabi ne, wannan kuma magana ba na annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wannan ke. Na da muka duba farko wanda ya fara hada sahiha wanda muke magana na kuma Bukhari. Wa awwal jamu sahih bi iktisari suka ce ko akin Bukhari. Farko wanda ya fara hada wa'annan suka ce Imam Bukhari shi ya fara. Sannan wasu suka shi ke ba labari an Urwa ibn Zubair an Aisha ummul mu'minin annaha qalat tashi. Kaga duka ne hadisi ya zagaya ya zo ne kan Aisha, Allah ya kara mata yadda. Saboda haka ce duka da suka zo akan magana na gida a nan sallallahu alaihi wasallam, zaka sama hadisi wajen matan su. Shi yasa ma Aisha ta fi duk sauran matan hadisai. Hadisai 2210 take da shi, duka ta fi su, saboda duk hadisai da ya zama to na gida mafi yawa tana tura ta ɓangaren. Haka wannan yadda wahayi zai kasance ya kasance ta wannan ɓangare. Amma wasu suke cewa ya kamata hadisin wahayi ya ɗauko daga Khadija.
Ko da ba ita ce matarsa ta farko? Eh, to suka ce ya aka yi kuma Aisha take ruwaito hadisi na wahayi sannan ba a ruwaito wajen Khadija ba? Akwai wani duba ko babu? Eh, to duka wannan babu matsala a kansa. Akwai littafin da aka rubuta a kansa, Mukhtaliful Ahadisi, hadisai da suka samu saɓani da juna da wanda ba su samu saɓani da juna ba. To duka wannan akwai wasu da za ka iya haɗa ko abu ya baka mana yadda ake ba. Ba da wannan labarin ita Aisha in zaka gane ita labarin ta baya, saboda ta ce farko yadda abu ya faru. To idan aka duba kuma, ai sai da aka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina aka aure ta ko. Ta da shekaru na aka aure ta? Shekaru 7. To ina ta ji labarin? Tambayan ku nake. Tana da shekaru 7. Ina ta ji labarin? To duka malai sun yi ta kai kawo akan wannan hadisi, ƙarshen dai an tabbatar da hadisi saboda ingancin hanyar da aka samu shi. Daga shi Ibn Shihab, ibn shi ne mai tarawa, sannan sai Urwa ibn Zubair, sai daga Aisha. Sannan Urwa ibn Zubair idan kuka duba, Aisha ɗin nan ya fi da Urwa ibn Zubair. Ta ke na sai abun ya samu sila. Ta yadda aka ɗauko. Bari mu je mu ga ya abu zai kasance a nan gaba. Shi ne ta ce farko abun da aka sallama waye da shi shine a ruya saliya. Mafarki wanda ya zama to mai kyau na magaci. Fil naumi, a cikin bacci. Fa kana la yara ruya illa ja'at. Sallama ya kasance ko bai gushe ba idan ya ga abu illa ja'at, face wannan abu zai zo. Misala falaki subi, misali kamar wato hasken asuba. Falaki asali duhu ne wanda yake haɗe da haske. Abu da zai nuna maka haske kuma shi da subi da aka kawo. Sai ya zo kamar ketowar asuba idan gari ya fara wayewa, haka yake zuwa masa. Ma'ana in gari ya waye, in ya tashi ya ga abun din karara ake nufi. Shi na kira da wannan hadisi. In gari ya waye sai ga abun kamar yadda mafarki ake gani wannan abu. Sun mahubbiba ilayhi khala, daga wannan lokacin sai aka so masa ya keɓe. Saboda me? Ya keɓe, ya gane, ya gana da Allah, sannan wannan abu ya ƙara fahimtarsa. Wa kana yakhlu bi gharin Hira, sannan ya gace yana keɓewa ne a kogon Hira. Kogon Hira suka ce tsakaninsa da Makka kilomita 3 ne. Salasatu amyal tsakanin shi Hira. Hira ɗin nan suka ce dutse ne wanda yake kusa da Yaman. Tsakaninsa da Makka kilomita 3. Wannan sassan da yake keɓewa. Fa ya tahannasu fi, sannan zai je ibada a ciki. Wa huwa yata'abbadu, alhali yana zuwa yin ibada a wannan guri. Shine tahannasu da ma'ana wato at-ta'abbudu ne. Al-layali zawat adadin, yana yi da kwanaki masu irge, amma ba a tabbatar ba. Wasu suka ce kwana 3 yake a gurin ya dawo gida, wasu suka ce sati ɗaya, bayan da ba a kawo ba, wanda suka ce kwana 40 ma. Amma da daga ce mu dai da muka sani a nan, al-layali zawat adadin, kwanaki da masu irge, ko uku ko bakwai, wallahu a'lam. Qabla an yanzi'a ila ahlihi, kafin yayi bege zuwa ga iyalinsa. Yanzi'a bege. Asalin kaga yanzi'a cire abu. Ko ba ka ba ne? Ba ka aka saba ba. Ma'ana kafin ya cire ya koma ga iyalansa ko. To me yake cire shi a wannan gurin? Bege ne. Wannan shi ne ake kiransa siyaqul kalam kenan. Akwai maganar da za ta zo, amma fasararsa abin da yake nufi da fasararsa daban. To haka ke. Sannan wa ya tazawwadu, sannan zai je gida ya je ya yi guzuri, lidhalika, daidai kwatankwacin wa'annan kwanaki da ya yi. Summa yarji'u, sannan ya sake komawa ila Khadijatin, zuwa ga Khadija. Ka kenan ita Aisha idan aka lura, in aka lura da hadisin, labari ne aka ba take mai da wannan labarin da take. Yanzu ka fahimci maganar ko? Aka gane lalle a sai ita tun ta ce ga abun da ya faru, da me ya faru, labarin ya kamata. Sannan fa ya tazawwadu li misliha, sannan ya je guzuri kutunkucin wa'annan kwanaki. Hatta ja'ahu haqqu, har gaskiya ya zo masa. Gaskiya da ya zo masa shine wannan addini. Wa huwa fi ghari Hira, yana cikin wannan kogon Hira, aka turo masa mala'ika.
Ja'ahu malaku, sannan sai mala'ika ya zo masa. Fakala, ya ce masa ikra, kai karatu. Kala, ya ce ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne, ma'ana ni ban iya karatu ba, ni ba mai karatu ba ne, ni dai ibada nake a nan gurin. To a nan wasu idan suna son tawili su ce wai subhanallah, ka cewa annabi bai iya karatu. Amma na idan duk sauka yadda abu yake, idan abu ya zo a yadda ya zo aka saka karatu ba shine adalci ba, ko shine ba adalci? Yadda kaga abu haka zaka karanta. Akwai wasu gurare da suke buƙatar fasara, amma ba irin wannan abu ne ya fito. To anan me ake buƙatar faɗa? Da shi da kansa yake shi ma ana bi kare. Wannan ke kala ya ce fa akhazani, sai mala'ika wato ya doke ni, ya riƙe ni, fa ni, sannan sai ya rube ni, hatta balaga minni jula, har sai da yake takura mini ji wahala. Kuma arsalani, sannan ya sake ni. Fa kala ya ce ikra, kai karatu. Kuntu, nace ma ana bi kare, ni dai ba mai karatu ba ne, iya karatu ba, mai zan karanta? Ba akhazani, sannan ya doke ni na biyu, fa gaddani saniya, sannan ya sake makure na biyu, ya lulluɓe ni, hatta balaga minni jula, har wannan wahalar da sake kai ni. Kuma a sannan kuma ya sake ni. Fa kala ya ce ikra. Qultu ma ana biqari'in. Fa akhadhani fa gaddani thalith, sannan ya sake ni. Fa kala, sannan sai ya ce masa to ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaqin, ikra wa rabbukal akram. Wannan ayoyi guda biyar ittifaqan shine dai ayoyin da suka fara sauka Qur'ani na farko, su da wannan ayoyi guda biyar. Idan kaga hikima da Allah madaukakin sarki, ka kaga ayoyin da suke sauka a daban-daban daban-daban, amma haka da ikon Allah aka samu aka hada Qur'ani, aka masa sura sura, aka masa wasali, duka da babu wasali. Nan kuma sai ka nemi alƙa na ulumul Qur'an da Imam Suyuti, na kuma wannan tambayar Malam Bashir ɓangare su ne na Qur'ani, ina fata na gane. Su kuma wannan ɓangare haka aka samu har aka haɗa Qur'ani, ka duba ta maka wannan sura kaza ne. Amma kai sallama babu wannan suratul Baqara, Ibrahim duka babu, amma duka daga baya aka tantance har yadda ake buƙata. Idan ana karanta wa lalle ka san ayan ne shi wanda yake bi wannan ayan, kana kuskure ba an san abu ba daidai ne ba. Allah ya sa mu dace. Wannan ke faraja biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya koma da wannan ayoyi guda biyar. Shi yasa malamin Qur'ani wasu suka ce ayoyin Qur'ani don daɗin zaman su a ɗauki aya biyar biyar, haka ake fara. Wasu da wannan suke fara haka ayoyi biyar biyar, saboda neman tabarrukin wannan ne masu suke gani. To da haka za ka ga za ka ci Qur'ani da sauƙi. Idan ayan biyar ya zauna, ka zo ka ƙara, ka ƙara, ka ƙara, har ya zama za ka iya ɗaukan 10, 15, shafi, duka ne a dalilin wannan ne. Saboda lokacin sallama sura ma na iya sauka masa su tun, amma saboda ana nuna mana abu ne a nan sallama ana iya sauko masa su gaba ɗaya lokacin guda. Allah na iya, amma suka ce abin da sa Allah ya sauka da shi da tartibi yana nuna mana mu bi komai a hankali, komai a hankali ake bin sa. Amma nabi ya ga dama duk gaba da ya sauko masa kuma zai zauna, amma sai aka bi shi da shi kaɗan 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 har ya ƙare. Haka ake buƙatar mu bi da karatun Qur'ani. Da ya dawo gida, ya dufu fu'adu, sai zuciyarsa na raurawa, ma'ana ya tsorata. Wa dakhala ala Khadija bint Khuwailid, sannan sai ya shigo wajen Khadija bint Khuwailid radiyallahu anha. Fa qala, can sauran yake cewa zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Ku duba ikon Allah, kuma Qur'ani an saukar da shi a harshe daban-daban, harshe 55. Da yanzu irin su zammiluni da irin su mudassir, irin su jahannama, duka wannan ba larabci ba ne. Suka ce balaga da hikimar da Allah ya yi, duk larabawa mutane da suke gefen Madina, sai da aka saukar da Qur'ani wanda ya zama akwai yaren su a ciki, ba da za su musanta. Ina ba na gane. Wa unzila zabura bil suryani, wa unzila tawrata bil ibrani, wa unzila alqur'ana bil arabi. Haka aka kawo kowanne da yadda aka saukar da shi, kowanne da yadda aka saukar da shi. A wurin Qur'ani na samun wannan, amma duka da iko Allah kuma kowanne kuma yana cikin Qur'ani, gaba ɗayan su yana cikin Qur'ani.
Sai ke cewa kaga farko ya ɗauko da Arabiya, sannan sai yaren Suriya ne shigo ciki, sannan Mudassir kuma yaren Ibiyananci ne. To Allah ya sa mu dace. Ya ce fazammaluhu, sannan sai suka lulluɓe shi hatta zaba an har wannan tsoratan da bashi. Fa qala li Khadija, sai ke gaya wa Khadija, wa akhbaraha al-khabar, sannan sai ya bata labarin gashi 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 ga abin da ya faru. Laqad khashitu ala nafsi, fa ina ji wa kaina tsoro irin abin da na gani, ina ji wa kaina tsoro. Wa qala Khadija, su take cewa kalla, ba ka labarin yake ba, wallahi ma yukhzika Allah, Allah ba zai kunyatar da kai abadan har abada ba. Abu mamaki a nan yanzu, ta ina Khadija ta san Allah? Tambayar ne kuma farkon addini, har ta gane kuma Allah ne ba zai kunyatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambayar ku ne. To ka gani wanda yake nuna mana ita tana nan. Kun ga wannan abin da za mu karanta yanzu, wallahi malam ko yanzu kake yanzu ba za ka tafi. Amma yanzu wahalar da muke sha, mun bar wasu abubuwa da ya kamata Allah ya kare maka su, mun bar su. Shi yasa muke shan wahala a yanzu. Bari ta fara gaggawa, tun jahiliya sun sani in dai kana wannan abu wallahi ba za ka je kaskanci ba. Mu kuma yanzu abu mun bar shi, to bari za mu karanta mu gani. Wannan tun jahiliya suka san lalle kana wannan abu ba za ka sha wahala, Allah zai taimaka ma. Sannan sai mu ɗauko abu mu haɗa su da hadisi mu gani haka yake ko ba haka yake. Sai ta ce masa a farko, innaka kai la tasilu rahim, kana sada zumunci. La mun kasabi ne ba, wallahi kai kana sada zumunci. To kun ga sada zumunci nan, me annabi ya faɗa a kansa? Menene ayar Qur'ani ya faɗa akan me yanke zumunci? Ulaika alladhina la'anahum Allah, ba ka Allah ya kawo. Idan ka ɗauko ayan daga abun nan wanda suke yanke zumuncin nan, kaga an daina musu albarka. To don haka shi sada zumunci yana daga cikin abun da ya sa Allah ba zai kunya ta. Sannan bai da kuma hadisi na sallama, san da aka gama da su gaba ɗaya, a nasarar ta faɗa mata rai, sai zumunci ya tashi ya tsaya. Ya ce ya Allah, ni ina neman tsari waje ka daga yankewa. Duk wanda ya yanke ni, Allah ka yanke alaka da shi. Allah ya ce na yarda. To ka kenan annabi sallama sai ci wancan lokacin bai yanke zumunci ba, kaga Allah ba zai yanke alaka da shi ba. Kun fahimta ko? A sai kenan duk wanda ya yanke zumunci ya yanke alaka sa da Allah. Ina fata an ganewa. A sai kenan idan kana so alaka ka da Allah, to tunda kana tare da Allah, Allah ba zai bar wani abu ya zo same ka ba, zai bari ba. Amma ka gani yanzu ka kula, musamman idan wani ya ɗan yi wani abu duniya ma yanzu kaga ya je ya gani zuwa ƙauye kamar yawa ne, ko ba ka bani yawa ne, to za ka gane yawa. Ka gani sallama ya ce lalle ga abin da kake yi Allah ba zai iya tsallake. Sannan abu na biyu, wa tahmil kalla, kana ɗaukar nauyin mutane. Ma'ana sai wanda yake ɗaukar kallon da nauyin, wanda yake ɗaukar nauyin mutane, wallahi Allah ba zai iya tsallake shi ba. Duba hadisin Muslim, wallahu fi auni al-abdi, Allah na taimakon mutum muddin idan kana taimaka mutane. Yanzu kuma ba masu taimako, duk wanda yake sun taimako Allah wallahi taimaki dan uwansa. Amma mu muke gani yanzu ba kamar zai kare, sai ba ma buƙatar taimako. Duk abin da ta faɗan nan a kuma da hadisi za a fasata su ɗaya bayan ɗaya. Ya ce to kana ɗaukar nauyin mutane, a sai duk mai ɗaukar nauyin mutane Allah ba zai ba su ba. Shine wallahu fi auni al-abdi ma kana abu fi auni akhi. Allah na taimakon mutum muddin idan kana taimaka mutane. Yanzu idan kana so Allah ya taimaka maka, ka duba wani ramar mai an ka taimaka masa ka gani, ka bar Allah, wallahi Allah zai taimaka maka. To wannan kenan. Yace kuma da sallama tun wannan lokacin yana yi. Sannan wa taksibul ma'luma, kana yi wa tsore al ma'luma wanda ba shi da shi. Al ma'luma wanda ba shi da shi ne taksibul kuma ma'ana ba kana nema wa wanda ba shi da shi kana ba shi. Da za ka ga kana da abun hannu, duk wanda ba shi da shi ka ba shi, kaga shi ma ɗaukar nauyi shi ne wa taksibul ma'luma, kana nema wa al ma'luma wanda ba shi da shi. A sake nan tun wancan lokacin duk wanda ba shi da shi kana da abu ka ba shi, kai ma Allah zai baka. Amma yanzu duk gaba ɗaya wannan mun jingine shi. Sannan wa taqrib daifa, sannan kuma kana saukar da baki, taqri saukarwa ne. Ruba ya ce Muslim, Bukhari ma ya kawo shi. Suka ce bako idan ya zo gidan gaba, in yana fita yana fita da zunubin gidan gaba ɗaya.
Kuma ba lafta masa za a yi. Sannan ba bako yana zuwa gida da albarkarsa yake zuwa. Ba za ka yanzu wani ba buƙatar baki, za a cinye masa abinci, ƙorafi iri-iri. In yaji za a zo gidansa, zuciyarsa ya fara bugawa 100, hawan jininsa zai tashi. Wani ran zai baki hawan jininsa ya kama tashi. Ai za a zo a dame shi. To ka duba abin da tun wancan jahiliya ba aka ƙirga duk mai wannan abu Allah bai ya tashi. Sannan kuma musulunci ya zo mana muka ce a'a, ba za mu yi su ba. Sannan kuma suna cikin addini. Sannan ga kuna biyar ce wato ino, sannan da sallah kai kana taimako ala nawa'ibi haƙi akan duk wani masifu da suka sauka, wani abu in ya sauka kai kana taimakon gaskiya ne. A sai duk mai taimakon gaskiya Allah ba zai bashi. Inda za ka taimaka ma gaskiya ba ƙarya za ka ɗaura ne ba, Allah ba zai baka ba. Ku duba ababe da aka ƙirga tun kafin saukar da Qur'ani. Sannan kuma wannan abun shi ne suka riƙe ba, shi ne suka riƙe har suke cin nasara a kansu. Amma ko yanzu ko wannan mun wata shi ba. Shi yasa dama na nuna mana tun farko muna karanta Bukhari don mu yi aiki da shi, ba wai don mu ji shi mu ce ya yi daɗi ba. Yanzu daga yau wanda bai zuwa abun nan, wanda bai zuwa sada zumunci ne, wata rana Abu Hurairah ya zo zai yi wa'azi, ya ce duk wanda bai sada zumunci ya tashi a nan, saboda mala'ikun rama ba sa sauka inda gidan da ba a zuwa zumunci. Ya ce to zai yi wa'azi, amma duk wanda bai zuwa zumunci ya tashi ya bar majalisi. An ci sai aka ga wani saurayi shi kaɗai ya tashi, a sai ya ɗibi shekar ba zai dan kogonsa ba. Sai ce wani yau na ganka kan ya ce ta ce wani ne ya zo yana wa'azi ya ce duk wanda bai zuwa zumunci ya tashi saboda la'anan ne ne, sannan mala'ikun rahama ba sa sauka wannan guri. Ce to ka je ka koma ka ce na yafe ma, ka zauna ka yi karatu. Yanzu na wajen mu ba sa zuwa zumunci. Wasu malai suka ce kiyama ba muna gani wai mutum yana sallah kana azumi, akwai wani abu da kawai sai ya je riƙe kayan ka shiga aljanna. Suka ce kiyama ko da zai je da aikin haji da duk ibadar da ake buƙata. Allah aka ce wannan zumunci daga sirari zai ɗauke shi ya kai shi wuta. Suka ce akan sirari da ake ganin nan duk ibadar da Annabi Adam da sallama ya maka kowanne yana kan sirari, kowanne yana kan sirari. Hatta Qur'ani za a kawo shi kan sirari. Idan ka zo gunnan lalle a wannan ba zai zumunci ba, sai a sa kalale akwai kugiyoyi wala ka zame a gurin, sai ka je ka ci kusa da gurgujun rashin zuwa ka zumunci ne, sannan sai ka fita. In ka fita ma za ka yi gaba, sai a ce ya ce ta har ma ne baya taimako, kuma ana buƙatar taimako. Ga makwabcinsa kaza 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 nan ma ka sake, sai ka ci wannan kusa da ka sake fita. Allah ya tsare mu. Ita addini sai aka ce kurkuru fi silmi kafan, ka shiga addinin gaba ɗaya. Kaga ga kana ka je ake je ka je ina, amma ka ga rashin wa'annan abun da kuke gani sai ya zama to mana matsala. Allah ya tsare mu. Zaka shine take ce masa kana wannan abubuwan Allah ba zai barka ka tozarta ba. To a cikin ne nuna mana duk mai wannan abu ba zai tozarta ba. Fantalakat bihi Khadija hatta ata bihi. Fantalaka sai Khadija ta tafi da shi hatta ata bihi, sai ta tafi da shi wajen Waraqah ibn Nawfal ibn Asad ibn Abdul Uzza. Sai da aka je wajen Waraqah ibn Nawfal ibn Asad ibn Abdul Uzza. Shi ko wannan din ibn Ammir Khadija ne, dan babban Khadija ne. Waraka tsohon malami abun nan Nasara ne. Sannan idan ka duba Asad ibn Abdul Uzza, idan muka ɗauko sanadi na haddasa ne Ubaydi Abdullahi ibn Zubair, to aka ce shi ɗin nan yana daga cikin dangi na mai Al-Asad ibn Abdul Uzza. Kaga sai da tarihi idan ka ɗauko sanadin mai tsawo ne har zai koma wajensa. Ina fata na gane. To haka ake gane na sannan haka ake gane hadisi na ƙarya. Kaga yanzu wannan shi ne hadisi na farko. Ko mun zo hadisi na kuma samu kakan sai da gudu. Ba ka kuma da zo kuma da kabila ne aka yi daga cikin dangi daga dangi na Asad ibn Abdul Uzza. Sai aka samu lalle Warqatun Nafar ya daga cikin wannan dangi, a sai dangin su ne Nasara ne. Ko ba Nasara ba? Nasara. Haka ake ganewa ba shi lalle hadisi na ƙarya ne, hadisi na ba ƙarya ba. Allah ya sa mu dace. Yace wa kana imra'an, wato shi ya kasance mutum ne tanassara fi jahiliya. A lokacin jahiliya addinin Nasara yake yi. Wa kana yaktubu kitaba, yana rubuta littafi Al-ibraniya, da ibraniya yake yi. Fa yaktubu min al-injila bil ibraniya, yana rubuta injila da yaren ibraniya yake rubuta. Masha Allah, daidai abin da Allah ya tsira haka yake yana rubuta, amma ba addinin nasara ba, akan sai ya rasu. Sai ce wa kana shaykhan kabiran, wato dottijo ne sosai, ya girma kada ne, amma ya makaci, idonsa ya tafi, ya makaci. Fa kana lahu Khadija, sai ya ce masa, ya ibn ammi, ya kai dan babana, isma ka saurari, min ibn akhika, daga dan uwanka, ibnu akhika, dan uwanka. Yanzu idan aka ɗauko dangi har aka tafi, za ka je samu akwai inda ita Khadija ta haɗa dangi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duba halin Allah mai idan aka ɗauko dangin Khadija, to akwai inda suka daga ya ce min Ibnu akhika din, akwai inda suka haɗu. Tarihi mai tsawon gaske. Kala waraka sai ke ce masa, waraka sai ke ce masa, yabna akhi, kaga ya kai dan uwa, sai ya ce ya kai dan uwana, ma za tara ne ka gani, ba ni labarin abin da ka gani. Ba akbar huwa sun sallallahu alaihi wasallam labari khabar ma ara ra labarin abin da ya gani. Kala sai waraka sai ke ce masa, hada namus, wannan shine mai ɗauko sako, dan sako shine namus, ma'ana Jibrila ne ake nufi. Annamus da yaren Ibraniya ne annamus, yaren Ibraniya ce. Jibril kuma shi ne aka ce al'ajami, amma larabci ne. Idan duk wani abun da ka sani yana iya canjuwa. Yanzu kamar Makka can, asalin Makka can, dada can, a Injila yadda ake kira Makka Faran ake kiransa, a Taurari Faran ake kiransa, a Injila ana kiransa da Makka, sannan har ya zo ana kiransa yanzu da Makka, haka za ka tabbata. Sannan garin Madina haka ne, wanda yake cikin tarihi ya sai ba ake kiransa a Injila, sannan kuma ya zai zama to Madina da Munawwara. To duk sunan abin da ka sani yana iya canjuwa, kowa da irin yadda suke kiransa, da irin yadda suke kira da yaran su. Misali kamar Fulatanci muna kiran gabas nan ba suna ne muke kiransa. Fulatanci ma ne ba suna kiransa burga, haka gabas, amma duk abu ɗaya ne. To kowane yare a sai da abin da suke kira wannan abu, su da namu suka san shi. Amma da ya ba shi labari ce wannan namu su, to kaga mu kuma da Jibrilu muka san shi. Ya ce to lalle wannan nan wanda mai ɗaukar sako ne, allazi wannan din nazara Allahu ala Musa, shine wanda yake sauka ga Annabi Musa. Irin labarin da bayan da haka Annabi Musa ma ya faru da shi. Yace ya laita ne, ya ce ya kai tona fiha a wannan lokacin in zama to jaza ina da ƙarfi fiha a wannan lamarin ka, ma'ana a wannan addini na ko zama to a wannan lokacin jaza ina da ƙarfi mana. Ma'ana sanda za ka kai mataki da ake a lokacin zama to ina da ƙarfi ni ma zan taimaka maka. Haka shi ne ce ya kai tona fi hada in zama to mana ina da ƙarfi. Ya ce laita ni a kuma hanyar in zama to mana ina raye a lokacin nan in taimaka maka. Wani lokaci ga labarin isu yi hujuka kan maka, sanda mutane ka za su fidda kai garinka. A sai ya karanta a Taura da Injila, ya karanta annabi da zai zo bayan nan ba sai ya fidda shi garinsa, haka kuma ya faru. Ya ce to shi yake kai ya lace ya zama to fiha a wannan lokacin ina da ƙarfi, in zama to kuma ina raye sanda za a kore ka daga garinka. Matsala sai ke ce masa a wa makhuriji iya kuma yanzu za su kore ni a garin? Ba ya ce nan tabba za su fita kai garin. Sannan kuma ka ya faru. Kaga labari ya tabbata. Ya ce lam ya'ti rajulun qattu bi misli ma jita bi illa qudiya. Ba mutum da zai zo da ɗaya da irin abun da ka zo face an masa biyayya, sai ya samu yan adawa, saboda su ba Allah suka riƙe ba. Ya ce wa in yudrikni yawmuka, rananka, ran da za su kore ka nan da zai riske ni. Ya ce wallahi an so ka zan taimaka maka nasaran azaran, irin taimako mai ƙarfi. To a nan musu malai suke gani Warakatu ya karɓi addini. Idan kuka rufa lokacin ba sauka da sallah. To zai yana shiga aljanna tunda yana kan addinin Annabi Isa ba babu. Kaga kuma lokacin da an zo masa da sallah zai karɓa shi, lokacin da ya same ka to sai na taimaka maka taimako mai ƙarfi. Sun malan yansha, sannan ba a daɗe ba, yansha lugaci, sannan ba a daɗe ba, ba a jima ba, Warakatu an wafiya, sai ya rasu. Wa fatara ruwa, daga wannan lokacin kuma sai wahayi ya yanke.
Shi ne Hausa suke ce fatara ko mutum ba ku. Eh? Ya ba Hausawa yaren su akwai satan kalmomin Larabci da yawa. 20 ba naira 20 ba ne. Kaga shi ba ka mutum shi ne fatara, sai wani fatara ya buge ni, ma'ana kuɗi ya daina zuwa ke. To kaga shi ne wannan fatarar wayo da kuma wahayi sai ya ɗauke wannan lokaci. Lokaci ya yi ko. Abin da muka gane, Allah ya ba mu da kurakurai saboda ƙarancin fahimta da abin da Allah sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.